Ƙaramin nan, rarraunan nan, mai ladabin nan Azra'ilu, yau kan shi ne ya saura. Sai Allah ce masa, Azra'ilu, kai ne ka kashe mini annabawa na da bayina salihai da waliyaina da mu'minaina da sauran bayina, yau kai kuma taka ta zo. Ya ce, Allah, ina neman luɗufi, ina neman sauƙi, ina neman luɗufi, ya Allah. Sai Allah ce ya je wani wuri ya kwanta, ya sa kumatunsa akan hannunsa na dama, wato in an sawwara shi kamar taswiran mutum, domin shi mala'ikan mutuwan nan, wato duk duniyan nan gaba ɗaya tana tsakanin hannayensa ne da sawayensa, kamar sauran mutane duk gaba ɗaya kamar an zuba dabino ne akan faranti a gabanka, kana ganin su, sai wanda ɗaukansa ya yi sai ka ɗauka. Kuma zai ziyarci kowane gida sau biyu kullum a duba akwai wanda ransa ya ƙare. Duk wannan dai ikon Allah ne, Allah mai iko. To shikenan, daga nan magana mutuwa dai ta ƙare, tunda mutuwa ta mutu. Shine allazi yatawaffakum, allazi yatawaffakum, qul yatawaffakum malakul maut allazi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. يا رسول الله, da za ka gani, da za a nuna maka filin tashin kiyama lokacin da mujriman nan wanda aka ce musu inna minal mujrimina muntaqimuna, wato mujrim sunan mai babban laifi ne da mai ƙaramin laifi, zalim sunan mai babban laifi ne da mai ƙaramin laifi, fasik sunan babban mai laifi ne da ƙaramin mai laifi. A babban fasiki wato kafiri kenan, fa fasaka na rabbi iblis ma fasiki yake kiransa. Sannan kuma duk wanda ya fita hanyar Allah, ko yana sallah yana musulmi, to musulmin ne dai, amma musulmi fasiki wanda ba mai cikakken imani ba. Haka in an ci azzalimi babban, to kafiri ne, inna shirka la zulmun azim. Sai kuma zalunci na tsakanin mutane da junansu, shi ma mai yinsa wanda ba shi da adalci, ba shi da gaskiya, shi ma ana kiransa azzalim. Haka shi ma mujrim din mai laifi, babban mai laifi dai kafiri, kamar yadda zai zo nan cikin karatunmu. Amma ƙaramin mai laifi shine mutum musulmi wanda yake aikata kaba'ira, shi ma mujrim ne. Walau tare izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, dab da za ka gani a lahira lokacin da waɗannan miyagun kafirai nakisu ru'usihim inda rabbihim suka sunkuyar da kansu a gaban ubangijinsu, me suke cewa? Rabbana absarna wa sami'na farjina na'mal salihan inna muqinun. Ya Allah Ubangijinmu, wace yau ne suka san Allah shine ubangijinsu, da dodanni suke bautawa ko kuma katti ko shedan ko son zuciya, kuma yau sun ce ya Allah Ubangijinmu, absarna, yau kan mun gani kuru-kuru da idon ashe tashin kiyaman nan da muke musu ba zai yiwu ba, ashe gaskiya ne, gashi ya yiwu, mun gani ma da idonmu. Wato maganan da manzanni wanda ka aiko suka gaya mana, musamman annabin ƙarshe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda isar da manzanci malamai suka wakilce shi bayan sahabbai, ashe maganan su gaskiya ne, mun gani da idonmu ko mun ji da kunnenmu. Ga wuta nan tana zabarbaka, ido yana gani, kunne yana ji. Rabbana absarna wa sami'na, yanzu kan Allah Ubangiji mun riga mun gani da ido, mun ji da kunnen mu. Farjina na'mal salihan inna muqinun. Yanzu kan mun riga mun tabbata, mun yi yaqini abin da ka faɗa wa annabawanka suka isar yaqini ne, gaskiya ne. A mai da mu duniya Fa na'mala ghayra allazi kunna na'mal. In an mai da mu duniya za mu aikata ayyuka masu kyau, ba irin miyagun ayyukan da muka yi wanda suka kawo mu irin wannan mummunan matsayi ba. Idan sun faɗi haka, Allah ya ce ina, ai maganan duniya ta ƙare, ai an nade duniyar, har ma samman da suke kanta ai an nade su, maganan komawa duniya kan babu. Walau da rezil mujibun naki su ru'usi min rabbihim rabbana absarna wa samina farjina na'mal salihan inna muqinun. Suka mun tabbata a cikin suratul An'am ce walau ruddu la adu limanuhu anhu wa innahum lakazibun. Ƙarya suke yi, ko an mai da su duniya ba za su yi wani abin kirki ba, an riga an ɓata system nasu, ba za su yi abin kirki ba. Amma maganan koma duniya ma ai ta ƙare, ina duniyar ma an riga an nade ta. Inna muqinun.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هديها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Ai maganan komawa duniya kam ta ƙare, da ma zai yiwu a komar da ku duniyan ba wani abin kirkin da za ku yi sai irin wancan ɗin da nan za ku sake maimaita, balle ba maganan komawa. Walau ta yi mujrim nakisu ru'usi min rabbihim rabbana absarna wa sami'na farjina na'mal salihan inna muqinun. Walau shi'na la'atayna kulla nafsin hudaha. Ai mun riga mun rubuta fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iri. Mutanen za mu kasa su kashi biyu, waɗansu abin da suka cancanta a kai su aljanna, inna labrar lafi na'im, Allah ya samu daga ciki. Waɗansu kuma wa innal fujjara lafi jahim, miyagu kuma a kai su cikin jahannama. Ai magana ta ƙare, ko ƴan wuta ne, an riga an rubuta haka, ya riga ya tabbata tun lokacin da muke magana da mai gidanku Iblis, wanda kuka zaɓa kuka bar annabi na annabi Adam, da ya ce tun da na la'ance shi na kore shi, shi ko zai ɓadda ‘ya'yan Adam. Sai Allah ya ce masa a'a, ba dai ka ɓadda ‘ya'yan Adam ba, inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila. Baka da hujja akan bayina, sai dai waɗanda suka bi ka su ne za su zama ‘yan wuta tare da kai. Saboda haka ku kan kuna daga cikin waɗanda za ku dawoma cikin wuta, magana ta ƙare. Walau tare idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farjina na'mal salihan inna muqinun. Walau shi'na, da mun ga dama, la'atayna kullu nafsin hudiha, da mun mai da kowace rai mun ba ta shiriyarta ta zama musulma, mutum ya kirki. To in an yi haka, ita wutar mai za ta samu? An riga ku an mata alkawari, ita ma za a cika ta yadda aka yi alkawari aljanna, ita ma za a cika ta. La'amla anna jahannama, na rantse da zati na, la'amla anna zan cika jahannama min aljannati, daga kafiran aljannu da shaidanu, wannasi da kafiran mutane ajma'ina gaba ɗaya. Ba wai mutanen da aljannu ne gaba ɗaya za a sa wutar ba, a'a, kafiran da suka bi shaidan, suka bi iblis a cikin aljannu, kafiran aljannu da kuma shaidanu da ƴan adam ɗin da suka bijirewa adam, suka bijirewa aikan Allah, suka bi shaidan, su ne za mu shigar da su cikin wuta gaba ɗaya. Allah kiyaye.
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
فذوقوا عذاب الخلد بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم فذوقوا عذاب الخلد. ولو إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فرجينا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هديها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Fazuqu, sai ku ɗanɗani, ba sauran magana yanzu, sai dai ku ɗanɗani abin da kuka ƙaryata ɗin nan. Fazuqu azabal, ku ɗanɗani azaba ta wuta saboda kun yada, kun jefar, kun bar abin da muka aiko annabawa da shi. Ma nasitum liqa yawmikum hadha,